Cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah Daɗin Rufaida, ka yi min rai, wallahi ba zan sake aikata kwatankwacin abin da na aikata a baya ba. Na tuba, na bi Allah da manzo, na kuma bi ka. Idan har ka sake kama ni da laifi akan Sukainat, wallahi na yadda ka yanke min dukkan hukuncin da kaga ya dace a kaina. Na yi alƙawarin za mu zauna lafiya tamkar yadda kowace abokan zama suke zaman su lafiya. Sannan zan riƙe ta kamar ƙanwata, ko da laifi za ta yi min zan yi haƙuri da ita, babu wanda zai ji kanmu." Ta ƙarashe zancen cikin gunjin kuka. Kafin Ahmad ya ce wani abu, Mama Hansi ta ce, "Dan Allah Ahmad, ka dubi darajar Allah, ka kuma dubi yarinyar nan, ka yafe mata laifin da ta yi tunda ta amshi laifinta, ta kuma yi alƙawarin ba za ta sake aikatawa ba." Shiru Ahmad ya yi na wasu mintuna kafin daga bisani ce, "Shikenan mama, ta ci albarkacin ki, na yafe mata, na kuma mayar da ita ɗakin ta. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Cike da murna Mama Hansi ta shiga ta yi masa godiya tare da fatan gamawa da duniya lafiya. Sai da ya raka ta har ƙofar gidanta kafin ya dawo cikin gidan, ko kallon inda Nadiya take bai yi ba, ya wuce sashen sa. Sukainat na yin kwanciyar sashen Sukainat na yin kwanciyarsa lokacin 10:30 ya gauta. Alhaji Ali na isa ƙofar gidan ya kira lambar Malam Ahmadu ba tare da ya fito a motar ba. Ko da Malam Ahmadu ya ɗaga, sai Alhaji Ali ya sanar masa da cewa yana ƙofar gida, sannan ya sanar masa su fito da Sukainat, zai mayar da ita ɗakin ta. Har ta fara bacci Malam Ahmadu ya sa Ummi ta tashe ta. Tashin ta Ummi ta yi, Malam Ahmadu ya riƙe hannunta suka fito. Ba tare da ɓata lokaci ba ya shiga motar ya tayar. Sai misalin 11 da wasu mintuna suka isa, hong ya dinga yi. Da sauri baba mai gadi ya taso ya buɗe masa ƙofa, ya fakin ya nufi sashen ta tare da yin knocking. Ahmad da ke kwance idanuwansa a lumshe kamar mai bacci, amma ba bacci yake ba, tunani da damuwa ne suka mamaye masa zuciyarsa. Haka kawai yake jin canji a jikinsa, yana jin tamkar wani mummunan abu zai faru da rayuwarsa wanda bai san menene ba. Ƙaran knocking ya katse masa tunani, hakan yasa ya miƙe jiki a sanye ya nufi ƙofar. Karo suka ji da Nadiya, da alama ita ma ƙaran knocking ɗin ne ya fito da ita. Ba tare da ya ce da ita komai ba ya ƙarasa ya buɗe ƙofar. Alhaji Ali ya gani a tsaye, fuskarsa a murtuke, babu alamar sassauci a tare da shi. Da sauri ya durƙusa ƙasa ya ce, "Barka da wannan lokaci, baffa." Kallon banza Alhaji Ali ya watsa masa ya ce, "Bana buƙatar gaisuwar, kuma ban zo don ka gaishe ni ba. Na haka ka riƙe abinka, bana buƙata." Ƙasa ya da kansa cike da nauyinsa, cikin sanyin murya ya ce, "Don Allah baffa, ka yi haƙuri. Wallahi ba haka ba ne." Tsaki mai ƙarfi Alhaji Ali ya ce, "Ita waccan da ke matar so ce ka je ka mayar da ita a nan, wannan da ke dole aka yi maka ka aure ta, ko shine zaka wulaƙanta ka kore ta? Alhaji Ahmad, ka ji tsoron Allah a cikin rayuwarka. Shin kana so ka mutu ranar gobe alƙiyama Allah ya tashe ka gefen ka a shanye saboda rashin adalci a tsakanin matanka?" Jikinsa ne yayi sanyi da jin kalaman baffan nasa, ya ce, "Dan Allah baffa, ka yi haƙuri, wallahi duk ba haka ba ne. Babu abin da kake zato ba ne, amma insha Allahu zan kiyaye ka, kuma taya ni da addu'a kan Allah ya bani ikon adalci a tsakaninsu." "Addu'a kan muna yi, sai dai kai ma ka ƙoƙarta kuma ka riƙe ƙoƙarin ɓoye son da kake yi wa kowacce a tsakaninsu don su ma su samu zaman lafiya." Cike da ladabi ya baiwa Alhaji Ali haƙuri, kana ya masa alƙawarin adalci a tsakaninsu. Albarka ya sanya masa, kana ya sake danƙa masa amanar su kana wuce sa ta yi ta shige shashin ta ba tare da ta ce da shi komai ba, ta yi kwanciyarta. Shi ma bayan ta ya bi ya kwanta. Ajiyar zuciya ya a zuciyarsa na cunkushe, da haka bacci ya ɗauke su. Washe gari kiran sallar farko ya tashe sa, miƙewa ya shiga toilet ya yi wanka, kana ya ɗaura alwala. Tashin ta yayi kafin ya fita ya shiga sashen Nadiya. Sai da ya tabbatar da tashin ta kafin ya fita tare da nufar masallaci. Ko da ya idar da sallah ya daɗe a zaune yana addu'ar Allah ya yaye masa abin da ke damunsa a cikin zuciyarsa. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga bedroom ɗin. Akan sallah ya tarar da ita tana azkar, kusa da ita ya zauna. Yana kallon fuskar ta cike da so bayan ta kammala azkar ɗin ta shafa. Shi ma shafa yayi yana mai lumshe idanuwansa ba tare da ya ta kalle sa ba, ta gaishe sa cike da ladabi. A sanye ya amsa yana mai binta da wani irin kallo. Miƙewa ta yi da niyyar barin wajen ganin irin kallon da yake binta da shi. Hannunta ya riƙe tare da janyo ta zuwa jikinsa. Ƙoƙarin ƙwacewa take tana ɓata fuska, sake matse ta a jikinsa cikin sanyin murya ya ce, "Mai kaina, laifin me na yi miki ke share ni? Ki yi haƙuri, ba zan iya jure fushinki ba. Dan Allah ki yi haƙuri da ni a duk yanda na kasance. Wallahi wani lokacin ni kaina ina jin baƙin ciki da takaicin abin da nake miki. Ni kaina bana sanin abin da na yi miki, sai daga baya ne ta tunanin me yasa na aikata hakan a gare ki, bayan baki cancanci haka daga gare ni ba. Dan Allah ki yi haƙuri, ki ci gaba da zama da ni a duk halin da na kasance. Kada ki ce za ki guje ni mai kaina, ina yi miki son da ni kaina ban san adadin sa ba. Idan har kika ce za ki guje ni, ban san halin ƙuncin da rayuwata za ta kasance ba. Ke ce farin ciki na kuma muradin raina." Ya ƙara shi hawaye na bin kyakkyawar fuskarsa. Cike da tausayi ta sanya hannunta.
Tana share masa hawaye cikin muryar kuka ta ce, "Ya Ahmad, ka daina zubar da hawayenka, ka sani ina matuƙar ƙaunar ka fiye da komai a rayuwata. Bana tunanin akwai ranar da zai zo wanda soyayyarka zai fice daga raina. Kai kaɗai ne namijin da nake so, nake kuma burin ƙarashe rayuwata da kai. Duk rintsi duk wuya ba zan guje ka ba. Na yi maka wannan alƙawarin." Wani mugun runguma ya mata, hawaye na fita daga idanuwansa yayin da ƙaunarta ke sake bin lungu da saƙo na cikin jikinsa. Kansa ta ɗago ta shiga share masa hawaye da ke bin fuskarsa. Cikin sanyin murya ta ce, "Me yasa kake yin kuka ya Ahmad?" Hannunta ya matse a cikin nasa ya ce, "Ban san me yasa ba mai kaina, ni ma na haka na tsinci kaina cikin faɗuwar gaba da tsoro, ina jin kamar wani abu babba zai faru a tare da ni." Ido ta ƙura masa na wani lokaci kafin daga bisani ta ce da shi, "Ka dage da addu'a ya Ahmad, insha Allah komai zai zo maka cikin sauƙi. A duk sanda ka ji haka ka dinga yin addu'a a cikin ranka, kuma ni ma zan taya ka insha Allah." Fik ya bata a saman leɓɓanta ya ce, "Na gode, Ubangiji ya albarkaci rayuwarki da abin da zaki haifa min. Ina matuƙar ƙaunar ku a cikin raina, ina fatan zaki kula min da abin da zaki haifa ko da ba ma tare." Jikinta yayi matuƙar sanyi da jin kalamansa, haka yasa ta rungume sa tana mai jin wani irin yanayi mara daɗi a tare da ita. Shi ma rungume ta yi, da haka bacci ya ɗauke su. A ɓangaren Nadiya kuwa burinta ya kusan cika domin sauran kwana ɗaya ta kammala aikinta, ta kuma ƙudurci niyyar wulaƙanta Ahmad da Sukainat a bisa abin da suka yi mata, domin ba ta barin bashin gaba. A razana ya farka daga nauyin baccin da ya ɗauke sa mai cike da ruɗani da ban tsoro. Ba abin da ke fita daga jikinsa banda zufa, tamkar babu AC a ɗakin. Da sauri Sukainat ta miƙe da addu'a ɗauke a bakinta, hannu ta sanya ta dafa kafaɗarsa cike da kulawa ta ce, "Ya Ahmad, wai me ke damun ka ne?" Ido ya ƙura mata kamar mai son gano wani abu a ciki. Sake girgiza kafaɗarsa ta yi da maimaita masa tambayar tata. Hannunta ya damƙe a cikin nasa ya ce, "Mai Kainat, wani irin mafarki ne marar daɗi mai kuma firgitarwa. Wani irin mafarki ne wannan wanda ya firgitar da kai haka?" Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Gani na yi ina kwance a cikin ɗaki mai haske, sai kuma ga wata mata a tsaye wacce bana iya kallon fuskarta. Ta zo da wani abu a cikin gora tana zubarwa a tsakiyar ɗakin. A hankali wannan hasken ya fara dishashewa yana komawa duhu. Ganin haka yasa kika taho da gudu kina miƙa min hannu domin ki cire ni daga wannan duhun da ke neman lulluɓe ni. Amma abin ya gagara, haka kika yi taimaka min da hannunki amma na kasa riƙewa. Ina ji ina ganin kika tafi kika bar ni a cikin wannan baƙin duhun wanda ko da hannuna ne bana iya gani bari in taimaki kaina. Hakika wannan mafarki ba ƙaramin razanar da ni yayi ba." A ƙarshe cikin wata irin rauniyar murya ya ce, "Ba komai ya Ahmad, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Allah ya dafa mana." Yana ƙoƙarin miƙewa toilet ya shiga ya watsa ruwa kana ya ɗauro alwala ya fito. Da kallon tausayi ta bisa ganin duk yanda yayi sanyi tamkar wani majinyaci. Ganin yadda ta shiga damuwa ne ya sanya shi ɓoye tasa damuwar domin ya kwantar mata da hankali, domin a yanzu baya ƙaunar ganin abin da zai tayar mata da hankali komai ƙanƙantarsa. Ganin yadda ya ɗan rage damuwa ya sanya ta miƙewa ta shiga kicin ta haɗa musu abincin rana simple suka ci. Bayan sun kammala ne ta tattare kayan ta mayar kicin. Sai azahar ya tafi masallaci, bai dawo ba sai dare. Lokacin da ya dawo tana bedroom a kwance kusa da ita ya zauna yana sakar mata da lallaushan murmushi. Miƙewa zaune ta yi ta ce, "Ina ka tsaya ne sai yanzu?" "Na biya wajen Isa ne, kasancewar mun kwana biyu ba mu haɗu ba, kin ga har na ci abinci." Murmushi ta yi ta koma ta kwanta ba tare da ta sake cewa da shi komai ba. Jikinta ya shiga ya kwanta yana yawo da sassan hannunsa a sassan jikinta. Lumshe idanuwa ta yi, jikinta na amsar saƙonninsa. Cikin zaƙuwa ta juya ta haɗe bakin su tare da aika masa da zazzafan wasanni. A wannan daren sun nuna wa junansu ƙauna da kulawa tamkar ba za su rabu ba. Sai bayan komai ya kammala ta miƙe ta shiga toilet ta tsarkake jikinta. Tana fitowa ta ga ya ƙara ƙudundunewa cikin bargo. Cike da kulawa ta ce, "Ya Ahmad, ka je ka tsarkake jikinka, kar ka yi bacci da najasa a jiki. Bana jin zan iya tashi yanzu, sai da asuba in na tashi zan yi." Za ta sake magana ya janyo ta ta faɗa kansa. Ƙanƙame ta yana shaƙar ƙamshin turaren wankan da take amfani da shi. Bayan da ita hakan ya sa ta gyara kwanciya a jikinsa. Ta lumshe idanuwa, da haka bacci mai daɗin gaske ya ɗauke su baki ɗayansu. Kansa ya sake juya yana shure-shure da ƙafafuwansa cikin tsananin azaba da razana, yayin da kowanne lungu da saƙo na jikinsa ke fidda zufa tamkar wanda aka sanya shi a gidan biredi saboda tsananin zufan da ke fita daga jikinsa. Juyi yake cikin tsananin damuwa da tashin hankali, duk da kasancewar bacci yake hakan ba zai hana ka hango tsananin damuwa a cikin tsananin ɗimuwa da damuwa da tashin hankali. Duk da kasancewar bacci yake hakan ba zai hana ka hango tsananin ɗimuwa da damuwar da yake ciki ba. A hankali ya fara buɗe idanuwansa yayin da ya dafe kansa da yake ji kamar zai tsage gida biyu saboda yanda yake juyawa. Da wani irin ƙunci da ƙunan zuciya ya ƙarasa buɗe idanuwansa da suka yi wani irin ja da su tamkar gauta da ya kwana biyu a leda. Tsintar kansa ya da wani irin ɓacin rai da tsantsar tsanar komai a cikin rayuwarsa.
Baya ƙaunar komai a wannan lokacin ko sha'awar komai banda yayi tozali da sanyin idaniyarsa, wato Nadiya. Ita kaɗai yake da burin kallo da sauraro. Kallonsa ya mayar kan agogon da ke manne a bangon ɗakin. Ƙarfe 3:30 na dare na safe ya gani. Cikin sauri ya dira daga kan gadon ya nufi ƙofar fita don yin tozali da abin da zuciyarsa ke da muradin gani. Jin motsinsa ya sanya ta buɗe daradaran idanuwanta da suke cike da bacci. Tana kallon sa yana ƙoƙarin fita, cikin sanyin murya irin na mai bacci tace, "Ya Ahmad, ina zaka ce a jikin wannan tsohon daren?" Tamkar an watsa masa ruwan zafi a jiki haka ya ji saukar muryarta a dodon kunnensa. Ba tare da ya juya ya kalli inda take ba, ya ja tsaki mai ƙarfi ya fice daga ɗakin. Cikin sauri ta dira daga kan gadon, ta janyo hijab ta sanya ta bi bayansa. A korido da zai sada ta da sashen Nadiya ta gansa yana ƙoƙarin knocking. Hannunsa ta riƙe, cikin ƙasa da murya ta ce, "Ya Ahmad, lafiya kake son tashinta a wannan lokacin? Dubi dare ne fa, bai kamata a ce ka buga mata ƙofa ba. In ma wani abin kake buƙata, ka bari gari ya waye sai ka karɓa." Fiske hannunsa ya daga nata yana binta da wani matsiyacin kallo mai cike da ƙasƙanci. Kasa tantance wanda irin kallo yake binta da shi tai. Shin kallon tsana ce ko kuwa na so ne? Razananniyar tsawar da ya buga mata ne ya sanya ta dawowa daga duniyar tunanin da ta tafi. Cike da hargagi ya ce, "Ke bana son hauka, wawuya da ƙiƙiya kawai. Ki har kin kai ki ce zaki hana ni abin da na yi niyya, wace ce ke?" Ya ƙara shi yana huci kamar wani kumurcin zaki. Cike da matsanancin mamakin baƙaƙen maganganunsa take kallon sa. Kasa cewa komai ta yi sai kallon da take bin sa da shi. Tsaki mai ƙarfi ya sake ja a karo na barkatai ya ce, "Duk mai tarki baki isa ki ci nama na ba, dan na fi ƙarfin ki, mai ya ƴar jarababu." Kasa danne ɓacin ranta ta yi, cike da ɓacin rai ta ce, "Ya ishe ka haka, wannan wanda irin cin mutunci ne, iyayen nawa ne jarababu, abin har ya wuce kaina ya koma kan iyayena, me suka tsare maka a rayuwarka? Aure na da suka baka shine jaraba?" Ta ƙarashe cikin kan cike da takaici. Harara ya maka mata kamar idanuwansa za su faɗo ya ce, "Duk inda kika ɗauka haka nake nufi." Yana gama faɗin haka ya juya ya ci gaba da knocking ɗin ƙofar da ƙarfi, yayin da ya sanya ɗaya hannunsa ya dafe kansa da ke yi masa tsananin ciwo kamar zai faɗi. Nadiya da ke jikin ƙofa a rakuɓe tana jin maganganunsa ƙasa-ƙasa, sai dai ba ta fahimtar me suke cewa. Takaici ne ya saka kama ta, taso ta ji me suke cewa. Cikin tsawa ta ce, "Waye wannan yake neman karya min ƙofa a cikin daren nan?" Ƙasa da murya Ahmad ya ce, "Ni ne Maikun, kai ne wa?" Ta faɗa kamar bata gane su ba. Ahmad ne ya sake faɗa yana sassauta muryarsa. Tsaki ta sake ja a karo na biyu ta ce, "Ka koma inda ka fito, ba ni da lokacin ka." Tana gama faɗin haka ta koma cikin ranta fari sol, ko ba komai ta san yau burinta ya cika, Ahmad ya zama mallakinta tunda har ya zo yake buga mata ƙofa a irin wannan lokacin. Tsalle ta buga ta faɗa kan gado cike da matsanancin farin ciki. Kasa komawa bacci ta yi, gani take kamar gari ba zai waye ba. Ta kafa kujerar mulkinta a gidan ta koma, idan ba aikin ne ya kammala ba wani abun ya zo nema, ta tambayi kanta. Ji ta yi zuciyarta ya tsinke. Da sauri ta sake baiwa kanta amsa da cewa ba zai yi ba, na san komai ya kammala tunda na riga na gama kammalawa kamar yadda boka ya ce da na yi. Hakan da ta tuna ya sanya ta zuciyarta yin sanyi. Jira take gari ya waye ta sanarwa da Hema da daɗin labari mai sanya farin ciki a zuciyar masoyanta. Haushi, takaici, baƙin ciki ne suka lulluɓe Skynet a zuciya. Ganin irin baƙaƙen maganganun da ya gama yaɓa mata, ga kuma wulaƙancin da Nadiya ta yi masa. Ganin ba za ta iya jure takaicin ba ne yasa ta juyawa ta nufi sashen ta, ranta baƙiƙirin. Ta rasa me yake damun Ahmad, tana shiga ta rufe ƙofar ta. Faɗawa kan gado ta yi ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Shin wannan wace irin rayuwa ce? Daga wannan matsalar ta kau sai wannan. Shin sai yaushe Ahmad zai gyara rayuwarsa su yi rayuwa mai inganci tamkar kowanne ma'aurata? Shin yaushe ne za ta samu farin ciki a rayuwarta a gidan Ahmad? Ya zame mata jaraba. Ganin kukan ba zai fishe ta ba yasa ta miƙewa ta shiga toilet ta ɗaura alwala. Ta zo ta tada sallah tana kuka tana roƙon Allah da ya kawo mata ɗauki a cikin rayuwarta. Washe gari sai wuraren ƙarfe 7 Nadiya ta buɗe ƙofar ta, tana buɗewa ta ji mutum ya faɗo a cikin ɗakin. Da sauri ta kalli ƙofar. Ahmad ta gani, cike da mamaki take kallon sa, da alama barci ne ya ɗauke sa a wajen. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe mata zuciya. Ji take kamar ta taka rawa saboda farin ciki. Shikenan, aikinta ya riga ya kammala, burinta ya cika, Ahmad ya zama mallakinta sai yadda ta yi da shi. Ganin yadda ya kafe ta da baki fitattun idanuwansa ya sanya ta daidaita nutsuwarta, tana mai ɗaure fuska tamkar wacce ta ga maƙiyinta. "Malam, me kake yi min a ƙofa?" Ta faɗa babu walwala a fuskarta. Cikin kwantar da murya ce, "Ki yi haƙuri Maikun, wallahi so nake in gani ni kusa da ke. Ba ni da burin da ya wuce in ganki a gefe na tare da kallon wannan kyakkyawar fuskar taki mai sanya min nutsuwa." Ɗan sassauta fuska ta yi jin abin da ya ce, ta ce, "Ni ba na son ƙarya da daɗin baki. Ina ce tarewa kai a ɗakin amaryarka kana wulaƙanta ni, ka nuna ni da banza duk ɗaya muke. Ka nuna ba ni da mutunci a wajenka, ka nuna waccan cakar yarinyar ta fi ni muhimmanci da daraja a idanuwanka.
Har duka na kai a kanta. Don haka ka tattara ka koma wajenta, don ni bana zama da maƙaryaci kuma mayaudari. Maraice fuska yayi kamar zai yi kuka, duk ya dawo kalar tausayi ya ce, don Allah ki yarda da ni my queen. Ina matuƙar ƙaunar ki, ke kaɗai ce a sanyin idaniyata kuma uwar ‘'ya'yana. Jin kalamansa ya sanya ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Da haka sai ta gama ja mai aji kafin ta haƙura. Bayan ta idar da sallar walha ne ta miƙe a hankali ta nufi kicin. Baki ɗaya bata jin ƙarfin jikinta, ga yunwa da ke na nuƙar cikinta. Hakan yasa ta kunna gas ta ɗaura indomi guda ɗaya. Hungry Man ta sanya mai ƙwai da gishiri tare da haɗa masa kayan lambu sosai. Gishirin girkin yayi daɗi, sai tashin ƙamshi yake. Nadiya da ke falo ta hakimce akan tangamemen kujerunta tana danne-danne a waya, yayin da Ahmad ke yi mata dannar ƙafa. Suna hira jefi-jefi, baki ɗaya ƙamshin indomi ya karaɗe falon. Ta kalli Ahmad ta yi cike da kisa ta ce, "Wani ƙamshin girki nake ji, ko amaryarka ke yi ne?" Bata fuska ya ce, "Ai ni bani da wata amarya da ta wuce ke, my queen." Taɓe baki ta yi a ranta ta ce, "Yanzu da ka shiga hannu kenan." A zahiri kuwa sai ta langwabar da kai ta ce, "Please wani, ina so in ci abincin da ke ƙamshin nan, bari na je ta san min." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Sake mata ƙafafuwan yayi ya koma ya jingina bayansa da kushin tare da lumshe idanuwansa yana jin wani yanayi a tare da shi. Madaidaicin plate ta ɗauka ta juya indomie da ta gama ya mata kyau a idanuwa bari a cikin bakinta. Tana yi tana slicing ɗinsa a kai, sai haɗiyar yawu take abinka da mai ciki. Kasa haƙuri ta yi yayi sanyi, hakan yasa ta nemi kujera ta zauna a kicin ɗin ta fara ci da zafi. Cokali huɗu ta yi ta ji an janye plate ɗin daga gabanta. Da sauri ta ɗaga kai tana kallon Nadiya da ke riƙe da plate ɗin a hannunta tana hararta da ƙananun idanuwa. "Wani irin neman magana ne haka Momin Rufi? Ki bani abinci na, bana son abin tashin hankali." Ta ƙarashe cikin sanyin muryarta. Dariyar rainin hankali Nadiya take kece da shi kafin ta ce, "Na fi ƙarfi ne? In za ki iya ki karɓa. Matsiyaciya 'yar matsiyata, ba a saba ci a gida ba shine aka zo nan ake rawar jiki a wajen ci." Tana gama faɗin haka ta juye ranta fes ta yi hanyar fita. Rai a ɓace Sukaina ta miƙe ta riƙe plate ɗin tare da cewa, "Ai kuwa ba za ki ci ba, domin baki isa kina zaune in yi miki girki ba. Maganar tsiya da kike yi wa Allah ne ya ga damar barin mu a haka, sannan na gode wa Allah da ya ba wa mahaifina wadatar zuciya, baya zuwa maula." Takaici ya kama Nadiya, hakika yarinyar ta ga gadon baccinta amma babu komai. Dab take da ta sa ta datse mata hanya. "Ki sake min abinci na." Kin sakewa Nadiya ta yi. Bincike plate ɗin Sukaina ta yi da ƙarfi, cikin rashin sa'a ya kwaɓe wa Nadiya a ƙafa. Ihu ta sanya ta durƙusa a wajen tamkar wacce ake son yankar naman jikinta. Rawar Sukaina ta yi da idanuwa ganin yadda abincinta ya tarwatse a ƙasa. Ji take kamar ta fashe da kuka. A razana Ahmad ya shigo kicin ɗin jin ihun Nadiya. Ganin ta a durƙushe ya sanya shi saurin ƙarasowa gabanta. Tsugunawa ya yi yana ƙoƙarin riƙe ƙafar cike da damuwa ya ce, "My queen, me ya same ki haka, my queen?" Kukan kissa Nadiya ta fashe da shi ta janye ƙafarta. Duk da kuwa ba wani zafi ƙafar ke yi mata ba, amma ta ɗauki alwashin musguna wa rayuwar Sukainat. Cikin muryar kuka ta ce, "Kawai dan na ce ta bani indomi in ci shine ta hau zagi na har da ce min wai ba za ta bayar ba tunda ba ubana ne ya saya ba. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Har ƙarshe ma dubi abin da ta yi min," ta faɗa tana nuna ƙafarta da indomin ke zube a jiki.